Kitabun ɗaharati, shi wannan littafi ne na tsarki, zai yi bayanin tsarkin a ciki, za mu riske shi. Kitabun tsarki, shi komai a bisa tsarki ake tsarkake shi. Tauhidi suna magana akan taskiyatun nufusi, tsarkin rai, ranka ya tsarkaku tsakaninka da Allah. Ya tsarkin rai yake? Ka tabbatar da bawa ne kai, kuma kana da wanda ika Ubangiji. Ka tabbatar da Ubangijin nan yana da iko, yana da nufi. Ka samu wannan tsarkin da ka sani baka da wani abin bauta sai Allah. Kai baka ma da yanci akan ka sai abin da Allah ya ce maka. In ya ce gabas, gabas, in ya ce yamma, yamma. Kai kuma tsaye bisa annabinsa Annabi Muhammad, abin da ya ce eh eh, in ya ce a'a a'a. Ka ɗauka ba wani mai tasiri sai tasirin Ubangijin nan. Kowaye kowaye, wani tasiri wani yake da shi? Ai sai abin da Allah ya so da shi. Ka ci barkatai ne kai irin mu ko masu igiya ne irin manzanni da annabawa da ulul azami, kowa yana ƙarƙashin mulkin Ubangiji. Wannan gaba ta fari kenan. Shi wannan ilimi aikin da tsarkin rai, sai tsarkin gabbai. Sai tsarkin gabbai shi ne wanda za a yi magana, sai kuma tsarkake harshe. To a tsarkin gabbai ana magana tsarkake harshe, tsarkake harshe, tsarkake harshe, tsarkake hannaye, tsarkake gani, duk ina da tsarki. Me tsarkin harshe? Shi ne kowane shagalta ka ƙyale, ka ɗanyata harshen naka da ambatan Allah, yawan istighfari, karatun Qur'ani, yawan zikiri, yawan neman tuba. In ya kama magana, iya magana ka faɗa ka faɗa, barin aibata wani ko gulmar wani. Ka tsarkake gabanka, kar su aikata abin da Allah baya so, ka bar su da su aikata abin da Allah yake so. Tunda za a tambayi hannunka da kafafuwanka, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yakasubun. Ranar da Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim, yau rana ce da zan toshe musu bakunansu, sai mu bar wa tukallimuna aydihim, sai mu bar hannayen su yi mana zance, wa arjuluhum, da abin da kafafuwan su yi mana zance. Haka nan gannai za su yi maganar abin da suka gani. An so ka shagaltar da ganinka akan littafin tuba zuwa takarar Qur'ani ko karanta hadisan Muhammadin Rasulullah ko kuma abin da yake zai amfanar da kai. Tsarkake ma'amala, in ba ma'amala Allah da Annabi ne, ɓata lokacin ka kake. Babu ran da ba bawa yake nadama sai yawmul qiyamati, sai da na sanin wani saƙon bai gifta ya watsa ya wulaƙanta shi akan a banza ba, da ina ma lamarin Allah da Annabi. Ƙyala minti ɗaya ya kai nadamar sama da shekarar miliyan 1 zuwa miliyan 6 yawmul qiyamati. Kowane lokacin ka mai amfani Allah ya baka, kar ka ɗau wannan abu mai amfanin ka jefa shi a cikin juji idan bai amfanar da kai ba. Mu je karatu. Da ya ce kitabul daharati, littafin tsarki, sai ce an Umar bin Khattab, an karbo daga ɗaya daga cikin halifofin manzan Allah, khulafa'ur rashidina, shine Sayyidina Umar bin Khattab, shine farkon wanda aka fara kiransa da Amirul Mu'minina radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya yarda da shi. Su annabawa alaihimus salatu wassalamu ake gaya musu, su kuma sahabban manzan Allah su ake gaya musu radiyallahu ta'ala anhum. Bayan sahabbai, shehunanmu da malamanmu da su rahimahullahu ake gaya musu, rahimahumullahu, Allah shi ya ji kansu, ana yi musu fata Allah ya yi musu rahama. Su kuwa ta radiyallahu anhum tuni Allah ya yarda da su tun ranar laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka. Kana sai na Umar bin Khattab yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kulu, yana faɗin, innamal a'malu, dukkan kowane aiki, bin niyyati, ana alƙalanta sa ne bisa niyyarsa, don ku aiki baya kulluwa sai da niyya, sai da niyya. Akwai wani mutum da ya mutu, sai sahabbai suka ta faɗar munanan abu a kansa.
Har ƴan uwansa suka ce ba su da shaida alkhairi a kansu. Sai ɗaya daga sahabi yake cewa, amma ya Rasulullahi, na gan shi ranar da muka tare kafa kaza, kada Yahudawa da kafirai su faso su zo su yi mana barna. Ka gan shi? Ya ce in na gan shi a gurin. Ya ce ku tashi ku yi sahu mai masa. Aka yi sahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah ga wannan mamacin. Bayan ya gama sai annabi ya dafa kirjinsa, goshinsa, yace ɗan uwanka mutane suna maka shaida da cewa kai fajiri ne, amma ni Muhammadin Rasulullah in ne maka shaida ce kai mutum ne na gari, kuma yawmul qiyamati ni ne shaida ka gaban
La ilaha illallah.
Manzon Allah ya juya ya kalli Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ya Umar, wala tanzuru ila al'amali bal fanzuru ila al-fitra. Ya Umar, kar ku ringa kallo zuwa aikin mutane, ku duba menene addini, ku duba zuwa addini. Wannan magana gare mu take duka. Babu adalci ka ringa kallon wane mai laifi ne, kai kuma mai gida ka bar kanka. Ubangijinsa da shi sun fi kusa, wala Allah Allah ya fi son sama da kai. To kar ka duba ayyuka ya Umar, ka duba ilal fitrat, menene addininsa. Shine yake cewa innamal a'malu binniyati, ayyuka dai sai da niyya. Wa fi riwayatin, a cikin wata ruwayar kuma bin niyyati, bin niyyati, aiki baya yiwa sai da niyya. Da yawa aiki za ka yi sai zama ka yi shi ne don ka burge mutane, amma kyakkyawan niyya sai zama da shi Allah ya ce ka yi mulki ya bace. Yawa wani aikin za ka yi, shi aikin da kai ka yi shi ne saboda Allah, amma saboda mummunan niyya sai zama abin tuhuma da shi za a tuhume ka yawmal qiyamati, da shi za a tuhume ka. Haka abin da aka fi tsoro ga bawa aƙiba, ƙarshe, ƙarshe. Sai ga mutum mai kirki ta ko'ina, amma a ƙarshen rayuwarsa sai ya bar hanyar Allah da annabi wa ta kama hanya ta hanya daban. Duk abin da ake kallo yaya aƙiba, ƙarshen lamari zai kasance. Wa inna ma li kulli imri'in ma nawa, cewa kowane mutum akwai abin da niyya gare shi, tunda an ce niyya ne. Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, wanda hijirarsa ta kasance yayi ta dan Allah dan manzon Allah, to fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ladan hijirarsa yana nan ga Allah ga manzansa. Amma wa man kana hijratuhu, wanda hijirarsa kasance ila duniya, dan duniya ne, yusibuha, da zai same ta. Dan Allah ya hijira zuwa Madina, sai ga wani ya yi hijira ba don kuma saboda duk kwastomomin cinikinsa sun tashi sun tafi Madina. Da haka in ba can yabi ba, babu abokan ciniki. Wannan hijirarsa ba shi da ladan hijira. Wannan shi hijirarsa bisa abin da ya hijira gare shi. Dan customers ɗinka ne, to ka je ka samu cinikin wanda shine ladan hijiranka. Au imra'atin, ko wanda yayi wata mace, ya tazawwajaha, da zai aure ta. Idan bai taso da garinsu ya biyo wannan matar ba, to auren nan ba zai yiwu ba. Da haka ya yo hijira ne daga garinsu zuwa wannan garin saboda samun auren wannan matar. Allah ya sa an fahimce ni.
Na'am.
Ba dan Allah ya zo ba, dan me ya zo? Dan auren wannan matar. To fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi.
Ƙwarai.
Ladan hijirarsa yana ga abin da iyo hijirar saboda shi.
Na'am.
Wannan hadisi ne na mutum ɗaya, sai na Umar shi rawaito shi.
Allahu akbar.
Daga baya hadisin ya zama mashhuri ya watsu. Daraja sai na Umar, ba za ka ci hadisin ruwayarsa shi mutum ɗaya ta zama mai rauni ba, shi kaɗai gayya ne. Ko shi ya yi magana bai ce ƙalar rasulu ba, ya zama hadisi mawqufi. In shi ne kawai ya faɗi ra'ayinsa, ya zama hadisi mawqufi. Idan ya ɗaga shi zuwa ga Rasulullahi, kamar wannan hadisin da ya ƙulu yake cewa Sami'tu Rasulallahi, na ji manzon Allah sallama ya ƙulu yana cewa. Kaga ba ra'ayinsa ya faɗa ba. Waye ce ya ji ya faɗa?
Manzon Allah.
To wannan da ya ce annabi ne ya faɗa, to hadisin ya koma marfu, to da ya ɗaga shi zuwa ga sayyidul anami sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya bar hukuncin akan kansa, ya ce ni ne na ce innamal a'malu bin niyyati, sai ce sai na Umar dan Khattab ya ce innamal a'malu bin niyyati aw bin niyyati. To in shi ya faɗa a ra'ayin kansa, hadisin ya zama mawqufi. Ana sa an fahimci.
Na musulmi.